Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, sunana Amina Lawal. A yau muna ɗauke da sabon shirin mu ne inda muke son mu ji menene ma'anar gidauniya. Ko akwai wanda za su iya gaya mana ma'anar gidauniya, ko kuma akwai wanda suka san menene ma'anar gidauniya? Don haka za mu bi ra'ayoyin mutane domin mu gano menene ma'anar gidauniya. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Malam, ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Gidauniya? To, gaskiya dai ban san wannan ma'anar ba. Na farko kenan.
Malam, ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Gidauniya kamar yaya gidauniya kenan?
Eh, ka gaya mana ma'anar gidauniya, me ake nufi da gidauniya?
Eh to, ni dai a ya sani na gidauniya da na sani kamar a ce abu ne na haɗaka ko? Wannan ya kawo, wannan ya kawo, shi ake nufi da gidauniya.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Eh, ma'anar gidauniya shine kamar haɗaka, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, har haɗa. To idan aka haɗa aka tashi abu ɗaya, to ya zama gidauniya.
Ka tabbata abin da ka faɗa ɗin haka ne?
Tabbas hakan ne a Hausa.
Baba, ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Gidauniya? Gidauniya abin da ke kira karo karo, in an taru ai karo karo, a taru a yi abin da shine gidauniya. Kamar za a yi biki haka, wannan dangi ya kawo, wannan ɗan uwa da abokan arziki su kawo, shine gidauniya.
Malam, ko za ka iya gaya mana me ake nufi da gidauniya?
Gidauniya kamar wani abu wanda mutane suka tattaru suka haɗa shi, mutane da yawa suka haɗu suke yin sa. To ina ganin kamar shi ake nufi da gidauniya ko?
Ka tabbata abin da ka faɗa ɗin haka ne?
Eh, a irin tunani na haka ne, a irin fahimta ta haka ne.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Gidauniya dai ina ji wata cibiya ce da take taimakawa mutane wanda ya shafi ko nakasassu ko kuma dai masu neman buƙata, shine ma'anar dai gidauniya dai wadda na sani a Hausa.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
To, abin da ake nufi da gidauniya abu ne wanda kamar idan aka yi haɗin gwiwa za a samar da wani abu na tallafin wani abu haka dai. A Hausa ni dai abin da na fahimta da gidauniya kenan.
Shine abin da ake nufi da gidauniya kenan, kamar haɗin gwiwa ko kamar na wata ƙungiya.
Eh, abin da ake nufi kenan a fahimta ta amma.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Eh, gidauniya, abin da ake nufi da gidauniya kamar wata taska da za a bunƙasa domin gudanar da wani abu, musamman abun ma wanda zai kawo ci gaba ne ga al'umma. Shine abin da ake nufi da gidauniya.
Ko za ka gaya mana ma'anar gidauniya?
Gidauniya? Gidauniya to kamar wani forum ne ko kuma wani abu ne wanda za a assasa shi saboda a tallafawa al'umma.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar gidauniya?
Gidauniya? Eh, gidauniya wani abu ne wanda yake kamar abu ne da ake kamar haɗaka ko kuma kamar wani ƙwarya-ƙwaryan abu haka da za a yi don kamar tallafi haka, shine gidauniya.
Ko za ka gaya mana me ake nufi da gidauniya?
To, gidauniya kamar ita ce ƙwarya wacce ake zuba mai gida fura ko kuma farau-farau a ciki, ita ce ake kira gidauniya.
In na fahimci ka kenan dai gidauniya ita ce abin da ake zuba mai gida fura a ciki, wata ƙwarya ce wadda aka ware ta musamman ake ba mai gida fura a ciki.
Yawwa, wannan ita ce gidauniya musamman a karkara, domin nan birni ba mu fahimci gidauniya ba, kusan karkara an fi yin amfani da ita.
Ka tabbata abin da ka faɗa ɗin haka ne?
Wannan gaskiya ne.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.